Sai ka ga aya zahirinta ga abin da ta ce, amma sai ka ga baɗinta sai a ga maka tana nufin kuma kaza. Kamar in ba ku misali, Amirul Mu'minin ya ce inda ake wasta'inu bis sabr was sala, wasta'inu bis sabr was sala, sai ce sabr manzon Allah ne, sala kuma ni ne, in ji Amirul Mu'minin. To an san sabr da sala dai, an san ku nemi taimakon Allah da sabr da sala, ma'ana sabr dauriya, sallah kuma ku yi ta sallah. To mai Allah ta'ala ya ce dangane da sallah? Wa innaha, yawa, ma'anar lakabira tana da wahala, innaha lakabira tana da wahala illa alal khashi. To sai ce kun gani al'amari na mawuyaci, sai khashi'in ke iya gane al'amari na. To kun ga baɗan kenan na aya, ga zahirin magana abin take kuma, amma sai a fassara maka baɗan, sai ka kuma yayi al'amarin na alin ya fi wahala. Wa inna halaka biratu illa alal khashi'in. Gara al'amarin Allah shi shine kuma yake mutane wuyan gaske, sai su wage wake ha kana nufin ya kuwa ne. Wani abin mamaki da al'amuran su da mutanen sukan ban mamaki wallahi, sai su ce wani jarumi ne, amma shi bai taɓa sara da takobi ba. Bilhassil ma an san shi yana dannawa a guje ne a fagen fama, ya gudu a wancan, ya gudu a nan, ya gudu a nan. Wai amma kuma sai aka zo aka ce wai shi jarumi ne. To shi Ali ma ba su ba shi jaruntaka ba. In suna yabo. To amma sai wannan fassarar baɗan ko sai aka zo aka mashi mummunan fassara, aka ce zuwa zamanin Banu Abbas har sai a sami wani mutum ya zo ya kifa ƙwarya a ciki, ya naɗe da tsumma, ya zo gaban sarki yana rawa, wai shine Ali. Ana dariya. Kun san ƙwarya ya wato ƙaton ciki kenan, sai ya riƙa rawa wai yana rawa, sai a Ali Ali ai wai shine Ali. Wanda gashi cikin shi ƙato. Rin izgili. To amma dai kamar yadda Bahaushe kan ce, in rana ta fito tafin hannu bai rufe ta ɗin nan, ba yadda za a yi duk ƙiyayen mutum ya kawar da abin da yake shi ne daidai, ba fa zai kawo ba ne, sai dai abin da zai yi. To shi kenan, na ce muku magana dangane da Amirul Mu'minin kogi ne mai tsawon gaske. Mun dai zaɓi dai ya zama dama mun saba mukan yi milad ɗin Amirul Mu'minin a shekarun baya, yini guda haka, kuma jama'a suka halarta. Kuma akwai ayyuka da aka sani na Layalul Bai, wanda kuma akwai azummukan 13 da 14 da 15 da addu'an Ummu Dawud. To mun san mun kallafa ma wasu da yawan ku tafiya doguwa, kuma ba a haɗa tafiya da azumi, amma addu'an Ummu Dawud mutum zai iya yi ko da zai sha ruwa ɗinsa bisa laluran azumi. In kuma wanda za su iya komawa kuma za su iya komawa su ci gaba da azumin su. Na san dai dole sai tafiya, sai komawan gobe ko jibi ne kuma 15 ɗin. Ko da laluran azumi ɗin ya laluran tafiya ta sa an ba azumin ba, za a iya yin addu'an Ummu Dawud ɗin. Allah ya karɓa insha Allah. Don shi tafiyan ma ta kan zama haka nan, lalura haka nan. Inda mutum ya zauna a gida ne shi zai, amma na san wanda suke ɗan kusa kusa nan kamar da suke Suleja, zai kasance suna nan suna azumin su insha Allah. Bari in saurari ɗan kalmomi daga wajen ku kafin magariba ta yi, ta ma kusa magariba. To.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Muna da saƙon jaje na ta'addancin da ya faru ga mai jagoran, sannan kuma muna miƙa mishi jajen shirifai waɗannan bayan Allah, jininsu mai tsarki, kuma muna miƙa mashi jajen a cikin tafiyar ta Huffaz Forum mun samu irin wannan tagomashin, mu ma mun samu akalla mutum 12 a wajen ƙyallin su a cika da shugaban tafiya.
Haka ne.
Sannan mun samu biyu a waken da kai.
Na 40 da muke nan Abuja. To, jimla ya zama muna da akalla mutum 14 a cikin mutum. Wannan ne ya sa muka ɗauki program da muke na mu je Husainiya mai muka riƙa yawo da shi, mu je can garin mu yi, mu je can garin mu yi, muka gaza takamaiman wuri. Aƙalla yanzu za mu yi karo na bakwai a Kaduna. Shine muka nemi izinin mu zo mu gaida malam, mu gaya mai shin wannan ralin da muke mu ci gaba da yi ko kamar yadda wasu ayyukan da yawa an maido su nan, mu ma namu mu maido nan. Wannan dalilin da ya sa muka yi ta ƙoƙarin neman izini kenan. Sannan kuma muna gode ma Allah da wannan dama da malam ya bamu, kuma ya gayyace mu rana mai daraja mai albarka, wanda muna iya ce mata ranar Alƙur'ani. Tun da ranar Amirul Muminin ranar Alƙur'ani, haka muka ji daga bakin malam. To alhamdulillahi, wannan akwai ɗan saƙo na hadaya da muka kawo, za mu sa wanda muka bari a matsayin wakilinmu yanzu sakamakon rashin rasa Malam Ma'azu a cikinmu, Malam Idris Dawuda Bauchi, sai miƙa saƙo ga jagora. Ɗan rubutu ne dai, abin ta malam ba ta wuce abin da rauni muka ga bari mu ɗan. Assalamu alaikum.
Guda biyu ne? Masha Allah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yau malam da ake da wannan da kai tarihin.
Sannan kuma akwai akan kuma akwai sai yan aikace-aikacen mu ne aka taskace su, ce za a ɗan miƙa su malam su duba.
Ok, masha Allah. To insha Allah, na so ni ma in mana ta'aziyya din, tun da yake ainihin mun san wannan abu ya shafi mu duka, kuma ya taɓa Huffaz da shi shugaban Huffaz ɗin harka, Malam Ma'azu, Allah ya rahamshe shi a nan.
Ilahi.
An yi a gyalle su kuma waɗansu haka nan. To kuma yanzu na ji ma har wasu an samu ƙarin ma a na tattaki an samu wasu. To kuma wannan kuma zai nuna kyau ne, yana da kyau a ƙara ƙaimi wajen itimami da yin hadda ɗin. Alhamdulillah, na ga ana daidai gwargwado, alhamdulillah, ana ta ƙoƙari wajen makarantun hadda ɗin. Duk da wannan abubuwan da muka yi tunanin za a yi a 'yan shekarun baya, sai zama wannan waƙen ta kuma kai har muna tunanin za mu samu riƙa ranar da za a riƙa tarawa gaba ɗaya a yi irin bikin yaye wa'yan makaranta ɗin. To sai kuma dai wannan abin ya auku don bayan lokacin muna zuwa na Kano kowace shekara. To sai kuma suka yi tunanin cewa to yanzu ana so za a zo da nau'in su wurare ma. Zo a haɗu rana ɗaya a yi. To sai kuma wannan waƙen ta zo. To amma na san dai an ci gaba da karatu ɗin. Wannan wata miyagun mutanen kuma su gyara abin da suke ba, inda da suka yi rushe-rushen su a Zaria, sun ɓangaren hadda ɗin an bashi. Wannan karon kuma an sake zuwa da aka je an yi a tattakin 40 an buɗe ta, sai suka zo suka ƙarasa ma rusa raguwa. To bai dai hana dai a ci gaba da karatu ba. Dukan so ya zama na rubuta sunan marubuci. Ko da akwai ko sticker ba yanzu ba na rubuta a ciki, don wannan ina ƙoƙarin rubutawa ne rubutun ya ƙi samu ko fallon takarda sai in saka sunan a ciki kawai. A nan ma zai shi yana da taushi. Sunan marubuci
Shi marubucin wannan Muhammad Basir Yusuf.
Mai Bashir.
Yusuf.
Bashir Yusuf.
Yusuf.
A ina kenan?
Shi kuma na ƙasa ne.
Daga baya zan sa a cikin bangon littafin sosai. Sai shi kuma wannan.
Muhammad
Kabiru Abdulrazak.
Muhammad Kabir Abdulrazak. Kano.
Wanda biyu.
Abin da nake rubuta shine nala sharafa kitabatihi.
Na'am.
Bayan shi ya sami darajar wannan nala sharafa kitabatihi al-akh
Kabir Abdulrazak.
Kabir Abdulrazak.
Ɗan uwan Gwani Murtala ne, kanin Gwani Murtala.
Daga baya zan sa a cikin bangon, zan rubuta a cikin bangon littafin. Masha Allah, zan ba mu introduction ba, ko za a yi a gurguje? Na ga da mutanen da su dama a list ɗin an ba da sunayen mutane da irin za su zo da wurare daban-daban.
Bismillah.
Sai Muhammad Kamil Salisu daga Kano.
Ibrahim Aliyu Ibrahim Mujahid daga Katsina.
Adam Muktar Mai Salati daga Yola.
Saidu Haladu daga Zaria.
Alhassan Abdulkarim daga Jos.
Ɗayyabu Abdulrahman daga Suleja.
Ahmad Usman daga Maiduguri. Ahmad Muhammad daga Ɗandume.
Muhammad Sani Idris daga Potiskum. Muhammad Buhari daga Kaduna.
Aliyu Yusuf daga Darazo.
Yusuf Bara daga Gombe.
Assalamu alaikum. Nusaiba Mansur daga Tudun Wadar Ɗan Kade. Narjis Salo daga Soba.
Khadija Muhammadu Gani daga Funtuwa.
Masha Allah. Za mu shiri, za mu yi sallah. Na'am, da yake kiran sallan amma yakan zama ana yi kafin lokaci, amma kafin a yi alwala lokacin zai yi insha Allah.
Sallallahu Muhammad.